Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsintuwa. Kashi na 16. Amma ya dubi Lukman da ya bi bayana da idanu ya ce, "What prank are you playing? Wasa ka ɗauki haka?" Ya ɗauke idanunsa daga kaina ya juya yana kallon Umar ya ce, "Hakan ya yi maka kama da wasa?" Ya faɗa yana wani irin murmushi da ya kasa fahimtar abin da ke tattare da wannan sly smiling ɗin da LL yake yi. Idanun Umar sun fara kaɗawa ya ce, "Don't mess with her. Idan kuma kai, wallahi Lamido, I'm not gonna stay still." Lamido ya dariya ya ce, "Na fara jin tsoron ka fa, amma na meye ne matsalar ka dan na ce ina son ta? Ni dai na faɗa maka, don't mess with her." Daga haka ya koma mota yana wani irin huci kamar zai yi duka. Kun san zuciyar Umaru ba ta da daɗi. Lukman ya koma ya buɗe motar ya ja ta suka tafi. Wajen ƙarfe 5 na fito a matuƙar gajiye saboda irin aikin da muka yi. Kamar an ce na kalli reception, sai na hango su biyun a zaune, amma kuma har da Jenny, wadda ne mamakin fitowarta tunda babu wani abu da za mu yi a yau ɗin. Na ɗauke kaina saboda wasu note na fara ji a cikin cikina. What is this? What is happening? Wa ya ga farin shiga? Amma ban san yadda aka yi Jenny ta hango ni ba. Sai ji ne ta kwaɗa min kira wanda ya resonating gurin. Na ki juyawa na shiga lift na wuce gida. Wanka ne, na ci abinci, sannan na ɗan kwanta na lumshe idanuna. Why am I like this? Na tambayi kaina. Kusa irin wannan yanayin na abin da kake jira kuma ya zo. Ba lallai ka yi tunani da hankali ba, za ka dai yi tunani da zuciyarka ne. Ban san yadda aka yi ba, ban san ya aka yi ba, ban san me ya faru ba, kawai na tsinci kaina ina son sa, ina ƙaunar sa, ina jin zan iya yin komai a kansa. Ban sani ba, zan iya yi wa kaina uzuri ko kuwa ba haka ba. Ina wannan kwancen wayata ta yi ringing. Na janyo ta ba tare da na buɗe idanuna ba, jin muryar Salma ya sa na buɗe idanuna tare da tashi zaune. Tambaya ta ta wai ko ina nan? Na ce mata gani nan. Na miƙe na buɗe mata ta shigo, a hannunta riƙe da leda. Ta zauna tana gaishe ni, nima na amsa. "Adda, next week zan tafi Najeriya." Ta faɗa da wani irin murmushi a fuskarta. Na san she is happy za ta ga iyayenta. Ni da bani da kowa, bani da gurin wanda zan je, sai na ji zuciyata ta yi rauni. Ina ma dai ina da iyaye ni ma. Kai, aside iyaye, yanzu fa kaf Najeriya ban san kowa wanda wai nake related da shi by blood ba. Babu abin da na sani. Duk yanda nake son komawa can, to gurin wa zan je? Ina ga har da wannan tunanin da kuma son komawar yasa na amince da Lukman. A ganina zan koma mahaifata with every right. Ko da bani da kowa, to zai zama na ina da shi. Na yi miki murna, Allahu ya kai mu. Ta amsa da amin, sannan ta ce, "Wai a wane state kike, Adda? Ba ki da saƙo ne na kai maki?" Na yi murmushi kawai daidai turo ƙofar Jenny ta shigo. Na maka mata harara, ita kuma ta fara dariya. Ta zo ta zauna gefe na sannan suka gaisa da Salma da ta miƙe don tafiya saboda shirin su da Jenny ba shi da yawa. Ta yi min sallama ta tafi akan za ta dawo kafin ta tafi. Jenny ta dube ni ta ce, "So abin da ya faru kenan ban sani ba?" Na ɗan ɗauke kaina don na fahimci me take nufi. Ta yi dariya ta ce, "Au, see your cheeks are red. Har kin fara son shi." Na yi saurin saka hannuna na rufe cheeks ɗina tare da komawa gado na kwanta. Ta yi dariya ta ce, "I have talked to him. He's nice and gentle." Ni ma na lura da haka, amma dai ban ce mata komai ba. Sai kawai ta dawo gefen gadon ta ce na tashi mu yi magana. Na tura hannunta daidai shigowar kira cikin wayata. A hankali na janyo wayar na duba na ga baƙuwar namba ce. Sai kawai na yi swiping na kara a kunne na. Ina karawa cikin muryarsa mai amo ya ce, "Hello darling." Na gane shi, this must surely be Lukman Lamido. Na ɗan yi murmushi a kunyace amma ban amsa ba sai saukar numfashina da ke tabbatar masa ina jin sa. "Sorry, ina da son jin muryarki. Har na manta ban gabatar da kaina ba. Lukman ne abokin hammanki, hope kin tuna ni." Waye ya faɗa masa na manta sa? Mutumin da ya shiga zuciyata ya maƙale yake kuma neman hana min sukuni na, sannan ya ce ban gane sa ba. Cikin sassanyen muryata na ce, "Na gane." Ya saki murmushi, astagfirullah, saboda wasu shocking da na ji a jikina. "I'm very glad, darling, so kin koma gida lafiya?" Na amsa da lafiya lau. Ya zauna ya yi ta bani labari, wasu ma bana gane abin da yake faɗa, sai da muka shafe mintuna 30, amma magana ta a ƙirge take. Na ji na gaji, but I enjoy his company. Sai da muka gama ya yi min sallama sannan na rintse idanuna tare da sakin ajiyar zuciya. Akwai feeling ɗin da duk yanda wani zai maka bayani ba za ka taɓa fahimta ba har sai idan ya faru a kanka ne. Na sha tambayar Jenny na ce mata wai me take ji a wannan soyayyar da wani lokacin take hana ta focusing akan abin da ya kawo mu Chennai, wato karatu. Takan kalle ni ta ce ba zan gane ba, ba zan taɓa fahimta ba. Wasu lokutan kuma sai ta fara ƙoƙarin yadda za ta yi min bayani wai ko zan fahimta, amma a ƙarshe I'll just glare at her and leave.
Amma a watan farko da muka yi da LL, na fahimci wannan zazzaƙar zumar da take cikin soyayya. Sai na dawo ma ina kallon Jenny a wadda ba soyayya take ba, kawai dai tana ƙoƙarin cikawa kanta wani buri. Saboda ni a cikin zuciyata mutum ɗaya nake kallo, wannan shine Lukman. Ban ganin kowa matsayin namiji idan ba LL ba. Ya mamaye ni, ya cike min kowane gurbi da ke cikin zuciya. He give me that spark of hope. Ya nuna min cewa there's more to happiness. Na dawo na daina wannan grumpy face ɗin. Dariyata ta yawaita. Murmushina ya kasa fita daga fuskata. Kullum ka kalli fuskata akwai sirritaccen murmushi that is plastered a samanta. I was so happy, I was so alive. Sai na ji na dawo old self ɗina. Na san za ku ce wani irin charm ya yi using a kaina, ni ma ba zan iya faɗa ba, amma dai ina ganin it is because I'm naive, I'm in amateur and it is because I wanted. Ku kalla, ku kalla, ku kalla, ka yi shekara 25 baka taɓa yin saurayi ba. How will you react on that first love? Ke ma kanki sai kin yi kuskuren da ya fi nawa. Sannan na biyu, ina ganin saboda I wasn't a first plus, zuciyata is clean, ba ni da burin na cutar da wani. Shi yasa na tafi har extra miles akan wannan so-called relationship ɗin. Da farko Dr. Umar Alfa, wato Hamma kamar yadda nake kiransa, ina girmama shi sosai da sosai. Ya kira ni akan na zo ground floor ɗin apartment ɗinmu na same sa. Na dubi Jenny na ce mata Hamma yana kira na. Tana zaune gaban vanity table, ta goga wancan, ta shafa wancan, ta ajiye soft lining ɗin hannunta. Ta dube ni ta ce, "Kin san yana son ki ko?" Na ɗago da sauri daga ɗaure igiyar takalmin nawa da nake, na ce, "What?" Ta da kanta tana min wani kallo ta ce, "A yadda idanun shi suke nunawa, ya fi son ki akan Lukman, I assure you." Sai na ji wani iri da ta faɗi hakan. Na juyar da kaina na ci gaba da ɗaure igiyar, amma kuma I wasn't energetic as before. Ta taso ta dafa ni ta ce, "I'm not trying to confuse you, not at all. I'm just telling you." Na gyaɗa kaina na tura ƙofar na fice, amma wannan maganar tana ta yi mani amsa kuwwa a cikin kunnena. I am confused gaba ɗaya. Me zan yi? Ya zan yi? Is this some kind of love triangle or what? Yana hango ni ya miƙe tsaye. Na ɗan saki fuskata kaɗan har na ƙarasa wajen na gaida shi da kyau, sannan muka zauna. Ya tambaye ni few things akan yadda relationship ɗinmu yake ni da LL. Na ɗan muskuta kaɗan cikin discomfort na ce mashi a hankali, "We are trying to know ourselves." Ya gyaɗa kai ya murmushi ya ce, "Yana kula da ke, I can see you always smiling." Na yi murmushi tare da rufe fuskata, shi ma ya dariya ya ce, "Lukman abokina ne lokaci guda. Makaranta guda muka yi medical training ɗinmu a Zaria da ke Najeriya. Ƙilan baki santa ba tunda from your accent, culture na fahimci kin jima baki Najeriya. That is by the way. Na san shi sosai like a book on my palm. Haka na san shi. Na fahimci kina son shi sosai and I'm happy and I wish you well ke da shi, amma dai ina son ki saka a yi miki bincike a kansa. Also ki tambaye shi plan ɗinsa don ki ji how serious is he." Na ɗan ƙara moving uncomfortably daga kujera. Ban san yadda zan faɗa muku yanayin ba. Ko break heart ko heartbreak me saboda ban yi expecting Hamma ya faɗi haka ba. Ko kuma ina tunanin LL is too clean and too good to do anything stupid. Na kasa ganewa dai, na ɗan ƙirƙiro faint smile na ce mai, "Thank you Hamma. Zan yi yadda ka ce, amma idan kana ganin akwai abin da ya kamata na sani, why not share with me?" Na faɗa gabana yana faɗuwa da kuma tsoro abin da zai fito daga bakinsa. Ya girgiza kai ya ce, "Nafisa, ke ƙanwata ce. Ko da akwai wani abu a zuciyata game da ke na manta da shi saboda LL, but still akwai abin da I want you to find it out yourself. Sai ki yi waiting ki ga idan za ki ci gaba ko akasin haka." Daga haka ya miƙe ya min sallama ya tafi, ya bar ni zaune a gurin dumbfounded. Na rasa tunanin da zan yi, ni dai na san Hamma is hinting to something. To menene? Zina yake yi ko giya yake sha? Ina ganin su ne kaɗai abin da zai yi na ji na tsane sa, amma akasin haka bana tunanin an iya barin sa don wani abu. Na koma sama na danna passcode ɗin ƙofar apartment ɗinmu, na shiga na samu Jenny all dolled up. Na san ɗaya daga cikin 'yan barikinta ne suka zo. Hakan ya tuna min baba, Allah sarki, Allah ya masa rahama, ya gafarta masa zunubansa da shi da inna. Alkhairin Allah ya kai musu, I have missed them so badly. That is hot tuna su ma. Ya na kamar an yi miki duka? What is up? Ya confessing ne? Kun sani da zurfin ciki. Na girgiza kaina na ce mata ta jira ni na shirya, ina son zuwa wajen Sheikh. Shi Sheikh wani malami ne da ke nan campus ɗinmu, yake mana huɗuba haɗe da classes na Islamic teachings. To ina zuwa sosai har muka saba da shi sosai. Da haka cikin sauri na shirya muka fito muna zuwa campus ɗin. Mu muka rabu, ni na wuce gurinsa.
Cikin sa'a na same shi, shi ɗaya yana karatu cikin Bulugul Maram. Na yi sallama a hankali, ya ɗago ya amsa tare da sakin fuska ganin ni ce. Na shiga muka gaisa, ya tambaye ni karatu da komai. Na amsa masa da dukka lafiya. Bayan ɗan shiru sai na fara faɗa masa abin da yake faruwa tsakanina da LL. Sai da ya gama saurare na tsaf sannan ya ce, "Ina iyayenki?" A take hawaye ya ɓalle min, na sa hannu na biyu na yi covering fuskata ina ta kuka kamar raina zai bi hawayen ya fita daga jikina. A take hankalin Sheikh ya tashi, ya fara ce min he's sorry, da ya sani bai tambaye ni ba. Na yi saurin girgiza kaina, fara faɗa masa tun daga farkon rayuwata har kawo yanzu. Ya jinjina kai tare da yin shiru deep in thought ya ce, "I'm sorry. Jarabawarki mai tsauri ce, amma Allahu na tare da ke. Yadda yake haɗa ki da mutane na gari, ina fatan LL ɗin ma ya zama nagari." Ya nuna min wasu lokutan mutane kan canza daga wasu halaye da akan san su, amma mu mutane sai mu kasa accepting ɗinsu muke. Ba ka ganin wannan canjin a tattare da su, mu dai kawai muna ganin su dai. Wannan laifin na can baya, to Allah ma yafewa yake yi, mu su waye da ba za mu yafe musu ba. Ya bani shawarar duk da haka na yi bincike sosai a kansa. Mistake ɗin aure is the worst mistake a human can make. Shi ne fa na kasa contacting Nasir saboda shi kaɗai ne wanda na san zai iya yi min bincike akan LL. Shi kuma da bai san me ake ba sai ƙoƙarin siye min zuciya yake yi ta hanyar kyautata min, kula da ni, damuwa da ni. Da ya fahimci ina son karatu sai ya zo da books ɗinsa ya ce na zo mu tafi karatu library. Haka zan ɗauki nawa na je mu yi karatu, kowa na yin nasa. Dan shi orthopedic specialist yake yi, so abinmu ya riga da ya bambanta. Amma duk da haka tare muke karatu. Ya kai ni gurare masu dama a ɗan wannan lokacin. To ya kuke tunanin ni ba zan so shi ba? Wace irin zuciya ce da ni? Na sauke ajiyar zuciya ina sake kallon shirina. Siket da riga ne jikina na atamfa wanda Hidaya ta aiko min through shipping. Nayi nayi na ɗaura ɗan kwalin na kasa, sai kawai na bar shi a haka, na ɗauki ƙaramin bel na yafa haɗe da ɗaukar cloth na fita. Ina sauka ƙasa na gan shi yayi kyau cikin ƙananan kayan da ya saka. Baki a buɗe yake kallo na, wanda ya sa na ji na takura har sai da na zauna ya ce, "Kin yi kyau. Kin san yadda natives ɗin nan suka zauna kuwa?" Na yi murmushi kawai, na san dama haka zai ce. Wannan yabon ya sa na daina jin wani iri da na fara ji da na saka. Sai na ji kaina ya girma, na ji wani daɗi kamar ina floating cikin ruwa. Muka isa sinima ɗin, ya tsaya ya saya mana ice cream da kuma popcorn, sannan muka zauna a hankali. Amma da yake ban saba ganin movies ba sai na kasa paying attention. Ƙarshe na ɗauko wayata na fara surfing internet akan wani sabon research da za mu fara ranar Monday. Daidai lokacin da ya kalle ni don karɓar wayar daga hannuna, a cewar shi wai ina ɓata romantic date ɗin. Maimakon na kalla movie ɗin da ake yi wanda tsagwaron soyayya ce, bana tunanin ma zan iya tuna sunansa balle har na yi recalling abin da aka yi a cikin movie ɗin. Kiran Nasir da ya shigo cikin wayata ya sa na kalle sa na ce, "Zan yi picking call, I will be back." Haka na ɗauki wayar na fita, na ɗan samu guri mai less hayaniya. Na tsaya tare da swiping wayar na kara a kunne na. Muka gaisa da Nasir, na tambaye shi Hidaya, sai ya ce min ai gashi kusa da ita. Adda, ya karatu? Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Any good news? Ta murmushi wanda Any good news? Ta murmushi wanda na iya jiyo shi daga side ɗinta, sai ta ce min, "Na kusa haihuwa, za ki zo?" I was so happy. Na ce, "Da gaske? Yaushe?" Ta ce min soon. Sai na ce, "How soonest?" Nan da 2 months ne, za ki zo? Na ɗan girgiza kaina kamar tana gabana, na ce, "Ki yi haƙuri, lokaci bai ba." I could sense the disappointed a muryarta. Na ɗan ce mata kada ta damu, zan zo ɗin. Sai ta miƙa wa Nasir wanda ya fita daga falon saboda confidentially we need to talk. So ya ake ciki? Have you looked into it? Na duba, kamar yadda kika sani, sunan shi Lukman. Mahaifin shi ɗan asalin Kano ne kuma suna da kuɗi da kuma sarauta. Sai dai mahaifinsu is renowned akan high standard ɗinsa. He is a cultured person, amma dai duk da hakan ba shi da say akan yaransa. Kowa abin da ya ga dama yake yi a cikinsu. Amma fa idan maganar aure ce, dole babansa yake zaɓa masu wanda za su aura. Na gyaɗa kaina, to me bai dame ni da waye babansa ba, shi ɗin shi ne damuwata. Ta yaya a wannan 20 cents ɗin har akwai iyayen da ba su waye ba za su ma yaransu katsalandan? Bayan inna tana da aka yi mata aure a wancan lokacin da bata so guduwa ta balle da bata so guduwa ta balle kuma Lukman LL. Waye kuma Wayayye kuma ɗan boko. Bana tunanin zai zauna hakan ta faru. Na ce, "To shi fa, is there something awful about him?" Ya ɗan yi jim kafin ya ce, "Not much gaskiya. Kawai dai an yi masa shaidar 'yan mata. Shi mutum ne mai kule-kule. That is all."